Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barka da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Mu Leƙa Jihohi. Shirin Mu Leƙa Jihohi shiri ne wanda ke kawo maku rahoton abubuwan da suka faru a wasu jihohin Najeriya domin sanin irin wainar da aka toya a makon da ya gabata. Tare da ni mai gabatarwa, Mudassir Umar Foti. A cikin shirin na wannan satin za ku ji cewa manoman shinkafa sun koka a jihar Kebbi sakamakon ƙarancin ruwan sama wanda suke ganin zai iya haifar musu da ƙarancin amfanin gona. Haka ma 'yan ta'adda sun kai hari a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta gano masu ɗauke da cututtuka daban-daban cikin matan da gwamnatin jihar ta Kano za ta aurar. Idan muka leƙa jihar Adamawa kuwa, za ku ji cewa mazauna yankin kogin Benue suna fuskantar ambaliyar ruwa sakamakon buɗe dam ɗin Lagdo da ke iyaka da ƙasar Kamaru da kuma Najeriya. Ku dakace mu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To madalla. Manoman shinkafa a jihar Kebbi sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta kawo masu ɗauki a kan ƙarancin ruwan sama da suke fuskanta a gonakinsu. Wakilin Al'umma Talabishin da ke jihar ta Kebbi, Muhammad Yazid Umar, ya aiko mana da wannan rahoton. Yazid, gare ka.
Wallahi muna da matsalar ruwa ni ko ina na ma wurare na wallahi ba su samu ruwa ba. Duk wuraren na wallahi muna buƙatar ruwa ƙwarai ƙwarai da gaske.
Matsalar ruwa akwai ta wallahi, muna neman ruwan nan awami. Wallahi ruwan ƙasa tun da gashi ana samun na sama, inda Allah ya sa akwai ruwan gata kamin yanzu da yan Allah su abin ya almashi.
Manoman suka ci gaba da cewa matuƙar ba a samu isassun ruwan ba, to fa fatar da gwamnati take da ita na samun shinkafa da za a rage ƙarancin abinci da ake fama da shi sam ba zai yiwu ba.
Saboda barawar haka duk wuraren gana musu wanki, amma yanzu a hali yanzu ka gani ruwa yadda suke, sun bi kawai rahi ne sun wuce tudu, gahi nan ko ina bai samu ruwa ba. Don haka muna kira ga gwamnatin jiha don Allah ta samu na hannu a saman muna ruwa, a buɗe dam saboda jama'a su wadata da amfanin gonakinsu.
Injiniya Mariyatu Suleiman ita ce babbar jami'a da ke kula da hukumar raya kogunan Rima jihar Kebbi, ta allaka ƙarancin ruwan ta yi ga sauyin yanayi da ake fama da shi a faɗin duniya.
In aka samu ruwan sama, storage ɗinmu ya ko da kaɗan ne ya ɗan ƙaru bisa ga yadda ake so, za a sako ruwan.
Ta ƙara da cewa yanzu haka ana buƙatar ƙarin ruwa a madatsar ruwa da ke Gwaranyo a jihar Sokoto, inda nan ne ake turo ruwan idan buƙatar hakan ta taso.
Kamar ruwan sama kenan da ke shiga cikin dams ɗin babu su bana sosai. So reservoir ɗin ma yanzu ko rabi bai yi ba. Don gaskiya su ma sun yi ƙoƙari an ga yadda an so a sako ruwa, a haɗa da na Gwaranyo, a haɗa na Talata Mafara, a sako mana sunan mu gani, bai yiwa don babu. Dole ne ba a barin dam haka nan. Abin da a cikin reservoir yanzu za a yi reserving ɗin shi ne don ya yi recharging ɗin ground water level lokacin rani.
Sai dai duk da hakan, Injiniya Mariyatu ta baiwa manoman tabbacin cewa hukumar za ta yi duk abin da ya wajaba wajen share musu hawayensu tare da ba su shawara kamar haka.
Shawara guda zan ba manoma, especially wayanda a bisa tudu, duk ya hi taɓin su ai su tai su sa mai, su sa ma abin gansu water pumps ɗinsu su yi ban ruwa. Yanzu ma na ga akwai wata dubara da ta shigo inda zai ɗan yi sauƙi. Yanzu masu irin water pumps ɗin nan su je su ɗan converting ɗin shi zuwa gas. Tunda gas ka ga yana da nauyi, bai saurin ƙonewa kamar fetur. Da yawa ma sun yi shi kuma ya ɗan taimaka. Sai a ɗan ci gaba da ban ruwa tunda rai ga shukan. Ka a jira har abin ya zo ya taɓu. A ɗan ci gaba kuma mu haɗa da addu'a.
Wannan lamarin dai na zuwa ne daidai lokacin da mafi yawancin 'yan Najeriya ke cikin halin gaba kura baya sayaki, duk kuwa da cewa da gwamnatoci a matakai daban-daban ke yi na suna ɗaukar matakan daidaita al'amura.
Muhammad Yazid Umar, Al'umma TV, daga jihar Kebbi.
To madalla, wasu 'yan ta'adda sun sake kai mummunan hari a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. 'Yan ta'addan dai sun yi awon gaba da manoma sama da 30 a lokacin da suke aiki a gonakinsu. Mazauna yankin sun koka kan yadda 'yan ta'addan suka addabi yankin nasu, wanda hakan ya sanya al'ummar yankin rayuwa cikin tashin hankali da ɗarɗar a cikin zukatansu. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar 7 ga watan Oktoba nan da muke ciki da sanyin safiyar. Wani mazaunin garin mai suna Dogara Peter shine ya tabbatar da faruwar lamarin ga 'yan jarida, inda ya ce mahaifiyarsa da uwarsa na cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su. Ya kuma ƙara da cewa sun tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Mansur Hassan, amma amsa kiran wayar su ya gagara. Allah ya kyauta. A nan kuma, hukumar Hizba ta jihar Kano ta yi bayanin inda aka kwana a shirye-shiryen da hukumar ke yi a aurar da marasa ƙarfi a jihar ta Kano. Kakakin rundunar ya bayyana cewa sun ci karo da matan da ke ɗauke da ciki suna neman mijin aure a lokacin da aka yi gwaje-gwaje a asibitocin jihar. Haka ma hukumar ta ce an fahimci akwai masu ɗauke da cututtukan hanta da na ƙanjamau da sikila da dai sauran cututtuka da dama. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin mai magana da yawun bakin hukumar Hizba ta reshen jihar Kano, Lawan Fage, inda ya ce an gano hakan ne a wajen gwaje-gwajen da aka yi kafin a yi aure. Kimanin kashi 80 daga cikin akalla mutane miliyan 3 na jihar Adamawa ne ke taimakawa gurin gurgusowar hamada wanda ke kawo ɗumamar yanayi a duniya. Akan haka ne wakilin Al'umma Talabishin a jihar ta Adamawa, Bashiru Malum Liman, ya yi nazari akan huɓɓasar da gwamnatin jihar ke yi domin kare al'ummar jihar daga shiga matsalolin na muhallansu. Ga rahoton da Bashir ya aiko mana.
Gwamnatoci da ɗaiɗaikun al'umma ko ƙungiyoyi suna yin ƙoƙari a kowace lokaci na tabbatar da cewa an faɗakar wa al'umma dangane da illolin da ke tattare da sassare bishiyoyi da kuma yin amfani da su ta yadda bai dace ba, ko kuma abin da ya shafi zubar da shara inda bai halatta ba. Wannan kuma ana yin sa ne sabili da a kare muhalli yadda ya kamata a duniya baki ɗaya. Amma binciken da gidan talabijin na Al'umma ta gudanar ya gano cewa ganin irin yadda al'umma ko in kula suke ma abin da ya shafi kula da dazuzzuka da kuma muhalli, ya sa gwamnati na jihar ta Adamawa a kwanakin nan ta haramta sare bishiyoyi da don yin itacen girki da kuma charcoal da abin da ya jibanci hakan gabaki ɗayansa a lokacin a kowane lokaci. Wannan kuma zai taimaka gaya, amma a duk lokacin da binciken da gano cewa wannan ɗin zai taimaka gaya, amma irin matsalar da hakan ya sa al'umma kuma ba za a iya misalta shi ba, musamman ma ba irin tanadi da gwamnati ta yi musu na ganin cewa tunda an haramta sare bishiyoyi da kuma yin amfani da charcoal, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙananan garuruwa ba za su iya amfani da gas wajen dafa abincinsu ba. Uwa uba kuma idan aka dubi irin yanayin tattalin arzikin ƙasa da ake fama da shi, ko da yake dai za a ga laifin al'umma, amma idan aka dubi ɗaya ɓangaren kuma kamata ya gwamnati ma ita ma ta yi ƙoƙari na ganin cewa ana fahimtar da al'umma dangane da illolin da ke tattare da sassare bishiyoyi da kuma yin amfani da charcoal a duk lokacin da aka ga dama. Sannan kuma a ƙarfafa musu gwiwa na ganin cewa suna dasa itatuwa a kowace shekara, ko a sanda suka sare bishiya su dasa wata. Daga Yola, Bashiru Mallum Liman daga Al'umma TV.
A gaishe da Bashir. Al'umma mazauna kusa da kogin River Benue da ke garin Adamawa a yankin arewa maso gabas suna fuskantar matsalar ambaliya sakamakon buɗe dam ɗin Lagdo wanda ke da iyaka da ƙasar Kamaru da Najeriya, wanda mahukuntan ƙasar ta Kamaru ke yi a duk shekara. Wakilin Al'umma Talabishin na jihar ta Adamawa, Bashiru Malum Liman, Har wa yau ya aiko mana da ƙarin bayani akan irin matsalolin da al'ummar wannan yankin ke fuskanta da kuma hanyoyin da za a magance matsalolin. Ga Bashir.
Kogin Benue ta samo asalinta ne daga ƙasar Kamaru, inda aka gina wannan dam ɗin nan na Lagdo da ke cikin ƙasar Kamaru saboda ƙara inganta tattalin arziki da rayuwa na al'ummar wannan ƙasa ɗin. Amma a ɗaya ɓangaren kuma, a duk lokacin da ruwan sama ya kai ƙololuwa, dole ne ƙasar Kamaru ta buɗe wannan ruwa ɗin sabili da ruwan ya ɗan samu lokacin da zai fita. Wannan buɗewar da suke yi ɗin kuma a so tari yakan kawo al'ummar da ke zaune a gaɓar kogin Benue a wannan jiha ta Adamawa ɗin, wato inda yake musu lalata a gidajensu da kuma gonaki, dabbobi, a wani lokacin ma har rayuka akan rasa a sanadiyyar haka ɗin. Ko da yake dai hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa da kuma ta jihar ta Adamawa a kowace shekara suna yin kira ga al'umma da su koma, waɗanda suke a bakin koguna ko gurare da ake yawaita samun ambaliyar ruwa su koma kan tudu, amma abin kamar an soka dusa.
Da wata 6 nan a rage ruwan da da yawa a ta dam nasu ne. Ka gani, amma ba su rage ba sai watan 9 zuwa sauransu, kasan bai ba. Gidaje da yawa nan gaba ɗaya gidaje suna cikin ruwa. Zama a nan saboda harkokin mu a gan jiragen mu nan da muka nema abinci zuwa sauransu. In ka bar jirgi ka je gaban tudu kan jirgin ka abin da rayu bai rayuwa. Shi yasa dole aikin mu kenan wannan, muna neman abincin mu, mu yi nan, mu yi nan.
Eh to, ya zo tun ƙarfe 2 dai, tun jiya da yamma har ƙarfe 2, ido mu biyu, har ruwa ya shigo gida. Muna zaune da yara, ba mu iya mun yi bacci ba. To ga muna har yanzu dai mun tattara kaya. To shine yanzu za mu nemi inda za mu aje kanmu, kuma mun nemi wuri mun aje kaya, sauran inda za mu je mu zauna ne yanzu da yara muke nema. Muna kira ga da babban murya gwamnati ta zo ta taimake mu, ta cece rayukan ko yara ƙananan nan, a taimaka a yi ma 'yan bakin kogi gurin zama.
Saboda samun wato dawwammamiyar magani na wannan matsalar da ake fama da ita ɗin dai, kamata ya ƙasar Najeriya da kuma takwararta ta ƙasar Kamaru da sauran masu ruwa da tsaki su kira taro na keke da keke saboda a tattauna wannan matsalar, ko kuma a ƙarƙashin lemar na ta ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka don a samo bakin zaren a warware don a rage matsalolin da ake fama da shi. Ƙananan hukumomi Fufore, Yola ta Kudu, Yola ta Arewa, Girei, Demsa, Numan, Lamurde na daga cikin waɗanda wannan ambaliyar take musu ɓarna a kowace shekara, da kuma wasu gurare a wasu jihohi da wannan kogin ya gitta a jihohin nasu ɗin. Daga Yola, Bashiru Mallum Liman, Taskar Al'umma TV.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan makon, sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za mu sake kawo maku wani sabon shirin. Kar ku manta, wannan shiri yana zo maku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Al'umma TV da ke nan garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A madadin wanda ya shirya kuma ya tace shirin, wato Ismail Muhammad Tukur Ƙaura, da sauran waɗanda suka yi hidima kan shirin, sai ni da na gabatar a ƙarƙashin jagorancin mai gidan gidan nan, Bashir Sanda Gusau, Mudassir Umar Foti ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.